Ɗan uwana ɗan Nijar, mun baka amana akan abu biyu. Na farko, ka yaɗa wanga bidiyon. Na biyu, ka tsaya ka shurare ta tun farko har ƙarshe. Na uku, ina tabbatar ma cewa aiki ya dawo kanmu mu 'yan ƙasar Nijar yanzu. Da haka ka ji abin da zan faɗa ma a cikin wannan bidiyon. Saƙo ne ga dukkan wa'ansu kafafen labaran duniya da dukkan wa'ansu munafikan duniya waɗanda ba sa ƙasa, ba su san abin da ƙasar take ciki ba. Da haka ina son ku yaɗa mini wanga bidiyon, la famille. Don Allah don Annabi, ku gaggaita yaɗa wanga bidiyon ko ina a duniya. Zan ƙaryatar da munafukai da maƙaryata masu son su ce a Nijar akwai bambancin ƙabila. Da haka ɗan uwana ko uwata, mun baka amana yaɗa wanga bidiyon idan ka haɗu da ita. Al'ummar duniya, ku shaida gaba ɗaya. Wallahi summa tallahi, a cikin wannan ƙasar tamu ta Nijar babu wata ƙabila da aka taushe haƙƙinta, babu ita. Sannan na biyu, babu bambancin ƙabila a ƙasarmu ta Nijar. Da horin da baƙin duk guda. Ɗan Nijar ya sa a kan shi cewa duk ɗan Nijar ɗan uwan shi ne. Na faɗa, na maimaita, kuma zan maimaita muku. Ni ɗan uwana ɗan Nijar ne kawai. Ba ruwana da baƙinka, ba ruwana da farinka. Kai ɗan Nijar ne, to ɗan uwana ne. Kai ɗan ƙasar Nijar ne, to kai nau ne. Kuma zan yi tsaye a kanka insha Allahu ta'ala. Da haka ina son in faɗa ma kafafen labaran duniya gaba ɗaya. Duk wanda ya ce muku akwai bambancin ƙabila ko akwai wata ƙabila da ake tauye haƙƙinta a ƙasar mu ta Nijar, wannan mutumin ba a Nijar yake ba. Wannan mutumin wata manufa gare shi, wannan mutumin akwai abin da ya rasa. Da haka duniya ku shaida daga yau, ‘yan Nijar ku yaɗa daga yanzu, Nijar uwanmu guda, ubanmu guda. Ba mu da bambancin ƙabila, ba mu da wariyar launin fata, ba mu da duk wani abu da zai je ya dawo wanda zai taɓa shamsiyar wani mutum. La famille, idan ka yarda da wagga magana, ka tura ta gaba. Il faut que duniya ta shaida, saboda wannan mutanen banza muna.
To fa wata sabuwa, jama'a barkanmu da dare. Mai abu ya rantse, mara abu ya rantse. Jiya 13 ga wata, 'yan ta'adda sun kai hari, 'yan ta'adda Burkina Faso sun anshe kuma wata kwamfani. Sun yi wata babban nasara wa sojojin Burkina Faso, sun anshe wata kwamfani, suna ta celebration, suna ta murna, suna farin ciki. Yau 14 ga wata, sojojin Burkina Faso sun maido martani. Alhaji, an rida dai wa'annan 'yan ta'adda. Wannan mutane har mamaki nake yi, ina tunanin cewar daga ina suke bullawa. Yaushe ne wa'annan 'yan ta'adda za su ƙare? Wannan mutane ba Turawa cikinsu, in ka duba babbaku ne rankata kaf, 'yan Afirka ne. Daga ina ne ake su, ake ba su formation da ta'addancin nan da suke koyo da kuma makamman nan, daga ina ne suke bullawa? Kai in ka ga gawawwakin da aka gwado nasu da ake kashe su da jirage da bomb bomb da ake bomb su ana kashe su, kuma wallahi kai ka ce kamar ba a kashewa. Abin ni yana ɗaure mini kai, yana bani mamaki, wa'annan mutane ta ina ne suke bullawa, na ina ne? Duka ne ake Afirka ake gangamowa, a gangamo a turo su wajen mu kawai, mu wajen mu koko da ya ne abin yake? Sun shiga cikin Burkina Faso, sun bugi wurare da yawa, amma an shigo an kashe su, an kashe su, an kashe su a yau. Yau kai ka ce gaba ɗaya an kashe 'yan ta'adda da ke Burkina Faso, ka ce gaba ɗaya yanzu babu ko guda. Amma wallahi gobe za ka ga kuma wasu sun fito. Wannan abin yana da ɗaurin kai, yana da ban mamaki. Wallahi yaƙin nan har tambaya nake yi, yaushe ne yaƙin nan zai ƙare? Yaƙin nan yaya ne yake? Kai, abin yana da ban mamaki yadda mutanen nan sun ki ƙarewa. Daga ina suke fitowa? Shine abin da nake tambaya ne. Abin ni yana bani mamaki da mutanen nan sun ki ƙarewa, wallahi sun ki ƙarewa. Allah sawaki, Allah kawo ƙarshen wannan tashin hankali.
Assalamu alaikum warahmatullah. Kai share da wannan bidiyon. Kun ga irin abin da muke gaya muku kenan. To ku sanya a ci gaba da kashe mana sojojin namu. Ba shi kenan ba.
Ku sanya a ci gaba da kashe su. Wannan wata irin ƙasa ce? Wata irin ƙasa ce? Wasu irin mutane ne kaɗai? Wasu irin mutane ne muke rayuwar su? Wasu irin shugabanni ne muke da su? A ce yau soja ake wa yankan rago, soja an fara da shi don a nuna maka cewa kai talakan da ake zigawa ka je ka zaɓi wanda bai cancanta ya zama shugaba ba. To gashi yau jami'in soja ake wa yankan rago a cikin ƙasar taka, kuma a arewacin Najeriya ana kashe soja bai ji ba bai gani ba. Ɗan ta'adda, ɗan iska fa, ɗan iska shine yake wannan ta'addancin, ɗan iska. Ana kashe mana sojoji a cikin ƙasa, ana kashe mana su. Ɗan ta'adda su aka ɗaurewa gindi, suke abin da suka ga dama. 'Yan ta'adda da zummar su shugabanninmu ba san waɗanda suke aikata wannan abin ba, ba su sani ba kawai, su ba su sani ba. Wannan wasu irin shugabanni ne muke da akwai? Wata ƙasa ce ake cin mutunci da cin fuska da kashe ɗan adam bai ji bai gani ba irin ƙasar mu Najeriya? Wannan wata irin rayuwa ce? Kun ga irin halin da muke ciki. An nuna muku cewa ku an sayar da mu, amma kun kasa ganewa. A daina ziga ku kuna zaɓen mutanen banza. Duk waɗanda suke fitowa suke cewa ku zaɓuwa ne, ku zaɓuwa ne, su an sallame su. Kai talakan kai ne a ƙasa. Ko da yaushe abin da muke gaya muku kenan, wa'annan shugabannin ku ajiye su. Jam'iyyar APC wannan ku tsine mata albarka. Kun iya ku tsine mata albarka, ku yi watsi da ita. Ba lallai sai kayi Muslim Muslim duka da ba za ka shiga aljanna ba. Ba dole. Kar a maka barazana, kar a tsoratar da kai. Ka ajiye wannan jam'iyyar, ka yi gaba, ka samu mutanen da za su taimaki rayuwarka.